Za mu yi tsokaci game da wani bidiyo wanda yake yawo, wanda ya motsa zukatan mutane da yawa. Wasu suka yi kuka, wasu suka yi tofin alatsi ne, wasu suka yi tambayoyi game da wata mata wacce aka nuna tare da 'ya'yanta akan titi a ƙofar wani gida, suna ikirarin cewa wannan gidan da suke a gabansa gidan 'yarta ne wacce ta haifa, amma ƙarshe ta sa dillalai suka wulaƙanta ta saboda bata ba ta kuɗin haya cikakku ba, suka koro su saboda tawa gidan ƙari, kamar da dai na fahimta a bayananta. Ƙarshe aka koro su titi tare da kayayyakin su. Tana kuka, tana neman a taimaka mata. An yi waya da 'yar, 'yar ta ce tana kan bakanta, ita kaza da kaza, gida take buƙata. Haka wannan bidiyo ya fito, haka kuma ya haifarwa da mutane damuwa, yana ta yawo a social media. Wasu na cewa shin wannan uwa ta aikata nagari ne? Anya ko a tuntuɓe ta a gani. Yayin da wani ba wani amsa bai zama dole wannan shine dalili ba. Wani zai iya kyautatawa a jarabe shi da mugun ɗa, wani zai iya munantawa a masa wata jarabawa ta ɓangaren ɗa ba, ta ɓangaren wata musiba da tafi wannan muni a wajensa. Ala ayyi halin, wannan bidiyo da ya fito muna da tambayoyi a kansa. Shin meye ma ingancin wannan bidiyo? Shin abu ne wanda yake ya tabbata ko wani shiri ne? Akwai kokonto akan hakikanin wannan bidiyon wanda zan yi tsokaci a kai bayan mun kalla insha Allahu ta'ala. Bari mu kalli wannan bidiyo, ko mu ce jerin bidiyon da aka saki short short, za mu haɗe su waje guda sannan mu ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullun Social Care Foundation. A yau ma Allah ya haɗa ni da wasu bayan Allah wanda ba su da gida, suna zaune a nan suke rayuwa. Kun ga wurin nan, a nan suke kwana, a nan suke girki, a nan suke kome. Wannan gida shine suke haya a ciki, aka kore su kuma ba su da inda za su zauna. Abin da zai ba ku mamaki, gidan gidan diyarta ne, ita ta tsuguna ta haife ta, kuma ta kore ta akan cewar bata biya kuɗin haya ba. Ba wai kuɗin hayan ne ba su biya ba, a'a, ₦30,000 ne ya rage za su cika, ta ce ba za ta karɓa ba, sai dai su fita su bar gidan. Kwanan su kusan huɗu a nan, a nan suke kwana, a nan suke girki, a nan suke komi, sakamakon ba su da kuɗin da za su samu wani gidan haya su shiga. Kun taɓa jin inda ɗiya ta wulaƙanta uwarta akan wai abin duniya? A tunanina muna neman kuɗin nan ne domin mu taimaka wa iyayen da suka kawo mu duniya. Yan nan ba za ki taɓa biyan mahaifiyarki abin da ta yi miki a duniya ba, ko da kawo ki ta yi duniyan nan ta gama miki komai. Amma za ku ji bayani daga bakin mahaifiyar tare da 'yan uwanta.
Assalamu alaikum. Wannan gidan da muke ciki gidan yarinya ta ne, amma saboda mun biya 70,000 kuɗin haya. Kuɗin hayar ma da muka biya, yara na guda biyu suka sai da wayoyinsu suka haɗa 70,000 ɗin muka ba da. Sai muka ce a mana alfarma sati 2 mu cika 30,000 ɗin. Wanda gida yake hannun sai ta turo ta ce a ita ba za ta amsa ba gaskiya. Daga nan daga magariba zuwa isha'i ake so mu cika 30,000. Kuma gidan ma an tada shi daga 100,000, daga 200,000 an maida shi 150,000. Sai dai mu biya daga magariba zuwa isha'i mu samo 50,000 mu ba da. Ba za su mana alfarmar sati 2 ba. Ya zo ya yi tsaye ce he mun fita, mai gidan ta ce a fita a bar mata gida. Mu ba a biya kuɗi ba kai ya ce ba ma maganar kuɗi ne ba, kawai ta ce a fita a bar mata gidanta. Yata da na tsuguna na haifa, na ɗauki cikinta wata 9, ita ce ta mani wannan tozarcin, ta wulaƙanta ni saboda kuɗin haya. Ina biyan ₦100,000 saboda ta arziki ni na yata da na tsuguna na haifa, na ɗauki cikinta wata 9, ita ce ta mani wannan tozarcin, ta wulaƙanta ni saboda kuɗin haya. Ina biyan ₦100,000 saboda ta arziki ni na ba ta ilimi, na shayar da ita, na mata komi. Yanzu ta yi arziki, ta yi gidan kanta. Muka zo muka shiga haya cikin gida, muke biyan ₦100,000 duk shekara. To wannan shekara sai babu kuɗi, muka biya 70,000, sai ta ce sai mun fita mun bar mata gida. Kun gan mu nan a titi, al'ummar Annabi, ku yi kallo ku gani, nan muke kwana, nan muke komi a titin wannan, saboda ta yi arziki yanzu ta guje ni. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini, a taimaka mini a gani, jini na ta guje ni. Na ɗau cikinta wata 9, na ba ta ilimi, na mata komai, na shayar da ita, na ciyar da ita. Yanzu ta yi arziki ta guje ni. Al'ummar Annabi, ku kalla inda nake kwana da ni da ƙananan yara.
Har da ƙaramin yaro wanda uwar ta samu matsala a gidan miji muke tare da ita. Ga yana yanzu haka har da wanda suke mura, sanyi ya kama su, muryarsu ko fitowa ba ta yi saboda sanyi ya kama su.
Kin san mama, ba yadda ban yi da wannan yar taki ba ta yi haƙuri ta buɗe gidan nan ta bar ku ku koma. Ta ce ita ba abin da ya dame ta, gida ba a hannunta yake ba, kuma ita ba yadda ta nuna dai ba ta buƙatar ku a gidan. Amma bari in kunna muku ku ji yadda muka yi da ita.
Assalamu alaikum.
Ina so ku saurara ku ji.
Ina yini?
Lafiya ƙalau, an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau. Za ki ce an kira ki da namban da baki sani ba ko?
Lafiya.
Wallahi na kira ne mu yi wata 'yan magana da ke.
To, ban gane kuma mai magana ba.
Eh, wallahi ni ma na karɓi namban ki ne. Abun ne ban ji daɗin shi ba, amma dai tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ki yi haƙuri don Allah, baka san me mutum zai faɗa ma ba. Akwai case ɗin da na ji da mahaifiyarku akan gidanki ne suna haya, shekarar da ya wuce sun biya ki kuɗin haya, wannan shekarar sai suka ba da 70,000, suka ce suna so a musu lamuni za su cika miki 30,000 ɗin. To sai kika ce ke ba kya ma buƙatar kuɗin, gidanki kike so. To shine na tabbatar da cewar ke mahaifiyarta ce, ke 'yarta ce. Aka ce mun wai tabbas ke kika ita ta haife ki. To shine na ce baiwar Allah, abin duniyan nan za mu mutu mu bar shi. Wasu suna neman duniyan ma don su kyautata ma iyayensu. Gaba ɗaya duniyan yau da rai gobe babu. Wallahi baki san ni ba, na ji labarin ne shine na karɓi namban ki, saboda koma mai duniya ka ji labari.
Ki ɗan jira, ki yi haƙuri.
To.
Gurin wa kika karɓi namba na dan Allah?
Na karɓi namban ki a wurin mahaifiyar naki domin in kun yi confirm, dan ban yarda da magana nasu ba, shine na ce sai na ji daga bakin ki.
Yawwa. Za ki iya ɗan ban ɗan lokacin ki in miki cikakken jawabi?
Eh, ina jin ki. Me ya sanya ki yi haƙuri, ba fa ina neman dole sai kin yi ba. Abin nan za mu ɗora shi a midiya ne. Ina neman ba na so ne a ɗora shi a midiya. Na fi so mu sasanta da juna da ni da ke. Saboda babu yadda za a bar yara 'yan mata a titi ba su da gidan da za su zauna. Kuma idan muka ɗora shi a duniya dole za a nema musu taimako. To shi ne ni ban so in ɗora a midiya ba, nake neman sasanci da ke. Idan kin aminta ki yi haƙuri a masa, amma in baki aminta ba za ki ji ku a midiya, ba ruwana. Ina ta neman wannan sasanci ne saboda kar ki ji na ɗora. Mahaifiyarki ta neme ni akan cewar in nema musu taimako saboda ba daɗi, ba su san halin da suke ciki ba, kuma kin fi kowa sanin ba su da shi. In suna da shi ma babu yadda za a yi su zauna a gidan nan. So ni kuma na ce ba zan ɗora a midiya ba saboda komai za mu yi sai mun yi bincike a rayuwarmu, ba ma yin abu haka nan. Na ce su bani namban ki in kira ki in ji daga bakin ki. Kuma kin ga yanzu na kira ki ina neman sulhu akan cewa kun ma kuɗin ne ni da kaina zan karɓa a baki, ki haƙuri, kin ce ke babu ruwanki.
Nake so in kai ki inda nake so.
Tun da kin ce yanzu kin ce mun ke ba kuɗi ba ruwanki, sai kin yi shawara ko? To fine, tun da baki bani dama ba sai an jima.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuka kalli wannan bidiyo kuka saurari jawaban da ke ciki. A cikin wannan bidiyo ba shakka akwai abubuwa da yawa da ya kamata a nazarta. Abu na farko, ingancin wannan bidiyo. Shin bidiyo ne da aka ɗauka da nufin taimako ko wani abu ne da ya zo a cikin drama? Ba shakka wani ba wani abu ne da ya zo a cikin fim ba, domin da yawa wani abin zai faru sai daga baya bayan ya yi yawo sai ka ga an ce ai wannan abin a fim ne. Abin da ya tabbatar da cewa wannan bidiyo ba bai shafi wani fim ba ko wani comedy ba, akwai account number da suka saka ko lambar kira ne, ina zato account number ne na ga suna sakawa. Wannan ya nuna cewa wani abu ne da ba shi da alaka da ainihin wato ko cikin fim. Na faɗi wannan ne domin da yawa wani abu zai faru sai ka ji a ƙarshe an ce ai a cikin drama ne. Wannan shine. Haka zalika daga cikin abin da yake ƙarfafar haka, shafin da suka ɗora wani shafi ne da bai shahara, bai shafi yan fina-finai ba, bai kuma shafi wani abu da ya shafi haɗa comedy ba. To duka bayan wannan, idan ya tabbata cewa ba abu ne da aka yi a cikin fim ba, shin idan muka nazarci wannan bidiyon ya inganta cewa waɗannan mutanen abin da suka faɗa haka ne, yarta ce ta mata wannan wulaƙancin ta koro ta? Dole za a nazarci hakan. Idan yarta ta an yi bincike ya tabbata akwai yar, shin babu haɗin baki tsakaninta da yar don su samu kuɗi? Wajibi ne mu buɗe tunaninmu akan wannan kafin mu je gaba ta gaba. Muna cikin wani zamani, duk wanda ya duba yadda aka fito da wannan bidiyo, da jimawa na taɓa tsokaci, za su yi tsokaci akan wani bidiyo.
Wulakancin da ke cikin bidiyon ne sa wanda ki tsokaci akai. Wata yarinya ta ce tana zuwa tana yin zina, tana nema mahaifiyarta kuɗin magani. Wani katon banza ya zo da ita, ya kamo ta, wai tana kuka, wai rungume ta akan kirjinsa, wai tausayi ne, suna so kuma a taimaka mata. Daga baya na dan yin magana akai, amma ban yi wani tsokaci mai yawa akan bidiyon, amma na ambaci cewa wannan shiri ne, ƙarya ce, kuma ba kuɗi suke nema ba, domin da ya ce a taimaka ƙarshe bai ma sa account number, bai sa account number ba. Duka in ka duba har a comment section an ce kawo account number, baya sawa. Farfagandar namiji yaron gwamnati yake so yaɗa, kwangila ce galibi suke karɓuwa daga Turawa don su yaɗa sharri. Wancan wani abu ne daban. To shi ma wannan kai nazari da kyau, yayi kama da wani abu da aka shirya don a samu kuɗi. Wajibi ne idan wannan ya tabbata cewa kamar da muka faɗa shirya aka yi don a samu kuɗi, masu shiryawa dole ne su ji tsoron Ubangiji subhanahu wataala, su sani cewa duk wani abu da za su yi wa mutane ƙarya su karɓa, su ci ko su sha ko su yi sutura ko su yi wani abu, wuta balbal, wuta balbal suke ci a cikin su. Duk kuɗin da aka karɓa ta hanyar yaudara da zambar cikin abinci suhutun ne, haramun ne. Kuma manzo Allah yana faɗi: kullu lahmin nabata min suhutin fannaru aula bihi. Duk wani jiki da aka ciyar da shi ta dalilin haramun, wannan mutumin ya cancanci wutar jahannama. Da haka muna masa gargaɗi, idan ya tabbata set up ne, su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Abu na gaba, ɓangaren wato masu tallafawa. Wajibi ne masu tallafawa su ji tsoron Allah su ma. Matsalar da ake samu, me yake kai wasu su zuwa suna shirya ƙarya don a taimaka musu? In muka binciki waɗannan mutane, ta iya yiwuwa ka samu suna da matsalar gidan, sun rasa wata dabara da za su iya samun tallafi, sai suka biyo ta wannan hanyar. Wajibi ne masu tallafa su ma ya zama na cewa za su taimaka mutum ba sai ya musu ƙarya ba. Da yawa wasu ba sa iya taimako lokacin da mutum aka ce ga matsala kaza, ga matsala kaza, sai sun yi wata musiba ba. Misali, mu ɗauki wancan mutum wanda aka kashe masa mata da yaya, irin tallafin da ya samu da bai fada wannan musibar ba, wataƙila rabin rabin abin da aka bashi, kai wani miliyan 1 ba zai iya bashi ba. Ta iya wa naira miliyan 1 yake nema ya jari, ba zai samu wanda zai bashi wataƙila ko a danginsa. Amma yanda wata babban musiba ta faɗa masa, ku duba ta gomashin miliyan kuɗin da ya samu. Ya kamata mu canza tunaninmu. Hakan ce ta sa wasu suke yin ƙarya, domin sun san in sun faɗi janun haƙiƙanin wato musibar ne, ga shi ma buƙata ce wacce ta cancanta a taimaka, sai kaga an ƙi taimakawa. Wannan kuma ina nufin wanda ya cancanci taimakon, don wasu mutuwar zuciya ce. Ba duk abin da mutum ya zo ya ce a taimaka masa ba ne za a ce a bari a taimaka, kada wani abun sai babban abu ya same shi a taimaka masa. Akwai yanayin da mutum yake shiga yana buƙatar taimakon, ba mutuwar zuciya bace. To a irin wannan yanayin sai a taimaka masa daidai yadda za a iya. Ko wanda kuma mutuwar zuciya ce aka bincika a gani, sai a yi watsi da shi. Wajibi ne masu taimako su ma su riƙa kula da wannan. Abu na gaba shine wato janibin hukuma. Wannan gabar ina so in yi bayani mai kyau akan ta. Wannan abu ya riga ya fito da wani salo da dole ya shafi hukuma. A nan ne zan yi kira ga hukuma akan wannan al'amari. Ya riga ya shafi hukuma. Muna godiya, jinjina ga rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wani Kirista da ya dake mahaifiyarsa saboda mahaifiyar ta ƙwace bindiga a hannunsa. To shi ma wannan a kowace jiha ne. Muna kira ga hukumomin jihar, lalle ne a gaggauta neman waɗannan mutane, a gaggauta neman su. Idan har ta tabbata yarta ce ta mata wannan, wajibi ne hukuma ta mata hukunci. Duk ɗan da ya yi irin wannan, ba shakka yana buƙatar a hukunta shi. Hukuma ta gaggauta zuwa a nemo waɗannan mutane, a nemo wannan ya. Idan ta tabbata cewa ta wa wato ita wannan ya ta wa uwarta wannan cin mutunci kamar da suka faɗa, to ta cancanci a yi mata hukunci, ta cancanci gwamnati ta ladabtar da ita akan wannan abu wanda ba mu san shi a society mu ba. Wani mugun abu ne wai har ya ta kori uwarta daga gidan haya. Wannan abu na farko da hukuma za ta yi kenan. Abu na biyu, idan hukuma ta je za ta yi bincike guda biyu ne kafin ta tabbatar da hakan. Wannan gwamnati ta fi mu, jami'an tsaro sun fi mu sani wace hanya ya kamata su bi. Na ɗaya, bincikar cewa wannan abu ba shirya shi suka yi ba. Abu na farko, bincikar wannan gida na waye, shin gidan mallakin yarta ne ko mallakin wani ne? Idan an samu mallakin wani ne, kaga a nan gurin hukuma tana buƙatar kama ita matar da mai ɗaukar bidiyon da mai gidan, in har da yawunsa aka yi, da ita waccan wacce aka yi wa ita tace yarta ce. Dole gwamnati za ta bincika wannan domin tabbatar da wannan. Idan kuma bayan an je aka gano cewa eh, wannan gidan gidan yarta ne, gidan yarta ne, ko da an zo da yar ta ce haka ne, ana buƙatar tsananta bincike, domin akwai zargin da uwar da yar su haɗa baki domin su samu abin duniya. Ko da gidan yan ne uwar take a ciki, idan suna da wata buƙata ko wani shiri na samun abin duniya, suna iya haɗa baki, ita yar ta rufe ido da toka ta ce ita kawai gidan take so, gidan ta take so a bata. Za ta iya yin haka, sai su haɗa baki, bayan baki suka haɗa da ita kanta mai ɗaukar dan a samu kuɗi. Na faɗi wannan ne duba da abin da aka yi, wani abu ne da kusan hankali ba zai ɗauka ba. Hankali ba zai ɗauka ba ya ta yi wa uwarta irin wannan kuma a rasa wanda zai shiga tsakanin social media. Dole ne akwai alamar tambaya akan wannan.
Uwa cewa yarta irin wannan rashin mutuncin, ina dangin uwar, ina dangin uban yar? Dole ne sai an nemo dangin uwar yar da dangin uban yar. Ba zai yiwu abin ya muni har su iya fito da kayan su su zube a ƙofar gida ba, a rasa wani cikin dangi da zai tsawatar. Ina makwabta? Duk a rasa wanda zai tsawatar, sai an zo social media. Da haka dole al'amarin yana buƙatar bincike, kuma yana buƙatar tsananta bincike akan ingancin abin. Da haka abin da zan faɗa shine wannan bidiyo yana buƙatar hukuma ta shiga tsakani, ba don komai ba sai dan wani abu na rashin da'a ya shigo wanda yake buƙatar a kama wanda ya aikata wannan abin, ita ce yar, a ladabtar da ita. Sannan yana buƙatar bincike saboda ya zo da wani salo da ba a saba ganin irinsa ba. A ce ya ta kori uwarta daga gidan haya, an yi hankali zai ɗauki wannan? To idan duka abin da muka faɗa muka yi hasashe ba shi ba ne, wanda mu ma haka muke fata Allah ya sa wato shi wannan labari ma ya zama ba gaske ba ne. Mun fi sha'awar a ce shiryawa aka yi don a samu abin duniya, dan abin kyama ne, abu ne mai muni a ce uwa ta wa ita irin wannan rashin mutuncin. Ita kanta uwar da haka ta kasance a kanta, hakikatan ya faru ya tabbata, gwanda a ce wato wani bala'in ya zo mata akan cewa an gano cewa shiryawa aka yafi mata sauƙi. Idan ko ta tabbata wannan ya da gaske, babu wani shiri, ba wasu dabaru na 'yan zamani, hakikanin gaskiya haka ne ta wa ita wannan rashin mutuncin, to ta cancanci tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya, kuma ta cancanci hukuma ta ladabtar da ita akan wannan mugun abu. Da haka muna ganin wajibi ne hukuma ta shiga abin dan ganin an yi abin da ya kamata. Ba yanzu kam akwai rudani sosai a cikin wannan al'amari. Ire-iren waɗannan bidiyo na sha cin karo da su. Idan an shirya abu, mukan fahimci shiryawa kai. Idan kan nazarci maganganun mai magana, nakan nazarci maganganun mai yaɗa bidiyo, nakan nazarci hanyoyin da suke yaɗawa, nakan fahimci cewa eh, wannan abin akwai wani shiri a cikin abin. Galibi idan na ci karo da su bana magana. Wani abin za ga akwai ban tausayi, to amma dai da yawa za ka je ga bashi da alaka, baya rasa alaka da wasu dabaru na neman kuɗi wanda wasu marasa tsoron Allah subhanahu wata'ala suke yi. Sun manta da cewa duk abin da suka ci suka karɓa a wajen mutane za su mai musu ranar da Allah zai titsiye su, yi musu hisabi su da su. Da haka muna kira da abibi wannan al'amari domin tabbatar da abin da yake akwai ya tabbata, kuma haƙƙi ne na al'umma su taimaka musu in har da gaske ne. In aka san haka ne kuwa, to haƙƙi ne na hukuma ta bayyana wannan abin yadda yake, a kuma tursasa wanda ya yaɗa bidiyon su fito su bayyana duniya cewa ƙarya ne. Don haka wannan shine saƙonmu, wannan shine abin da za mu faɗa akan wannan abu da yake yawo. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gaba da katare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.